A hukumance, wannan shine 11n farkon da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, wato FIFA, ta fitar matsayin 11n farko mafiya kyawu na gasar cin kofin duniya ta 2026. Abin da ya jawo cece kuce a kafafen sada zumunta, yayin da wasu suke ganin kamar FIFA ta yi son rai, ko kuma an sanya wasu wanda ba su cancanta ba, ko kuma an kisa wasu 'yan wasan da ya kasance sun cancanta su shigo cikin wannan 11n farkon. Duk da cewa abu ne wanda yake tafiya bisa wasu tsari na stats wanda FIFA ta gindaya kanta wajen tantance 'yan wasan da zai kasance sun tsinci kansu a wannan mataki. Amma mu zo mu dubi 11n farkon, sai kuma mu duba da wasu 'yan wasan da bamu gansu ba, wanda ba su wuce ɗaya ko biyu zuwa uku ba, wanda duniya ta yi tsammanin za ta gansu ba ta gansu ba. Bari mu fara daga lissafin mai tsaron gida, Vozinha, wanda ya kasance Legend of the 2026 World Cup. Ya shiga cikin tarihin ƙwallon ƙafa, ya buɗe wani kundi wanda ya kasance ya ɗauki hankalin duniya. Dattijan da ya kasance ɗan shekaru 40 da ya nuna tasiri, falsafa da kuma ƙoƙarinsa, wanda ya kasance ya bujuro masa da wasu manyan nasarori a kariyarsa ta ƙwallon ƙafa. Ya samu mabiya masu yawa a shafin sada zumunta na Instagram, ya kasance wanda ya zama ya shigo layin trend, yayin da ya kasance ɗaukakarsa ta ɗauke shi zuwa wani babban matakin da bai yi tsammani ba a kariyarsa ta ƙwallon ƙafa. Abubuwa da yawa sun faru kan wannan mai tsaron gidan. Bayan irin tasirinsa da ya nuna a tsakiyar fili, ya ma nuna tasirinsa a alakantuwa ta ƙwallon ƙafa, ya nuna tasirinsa ta hanyar da ake cewa ƙwallon ƙafa tana iya samar da zaman lafiya da kuma haɗin kai, yayin da ya kasance mahaifiyarsa ta samu tikitin zuwa kallonsa, wanda ya kasance cikin mafarkinsa. A wannan lokacin FIFA ta sanya sa bisa waɗannan tasirin, ba dan ya kasance best goalkeeper ba, domin goalkeeper Spaniya ne ya ɗauki wannan kambun. Unai Simon shine ya tafi da kambun kasancewa best goalkeeper na gasar cin kofin duniya, amma babu shi cikin 11 FIFA. Wannan ya jawo cece kuce a kafafen sada zumunta. Na kawo muku mutum na farko kenan wanda duniya take magantuwa kan ta yi mamaki na rashin ganin sa cikin 11 farko. Mura daga lissafin baya, Cucurella ya yi deserving, domin ya cancanta da irin tasirinsa, ƙoƙarin da ya nuna da gudunmuwar da ya ba tawagar ƙasar Spaniya zuwa manyan nasarar da ta kasance abin duba da kuma kasancewa World Champions karo na biyu. Ban yi mamakin ganin Upamecano ba, domin cikakkiyar tasirin da ya nuna wajen taimakawa Faransa. Idan kuma ku tsaya ku lissafa, Faransa na ɗaya daga cikin tawagar ƙasashen da suka conceding mafi ƙarancin ƙwallaye a wannan lokacin a gasar cin kofin duniya. Lisandro Martinez, a nan cece kucin yake, ina ɗan wasa Pau Cubarsi, wanda ya kasance shi ke riƙe da kambun best young player, ɗan bayan da ya kasance ya taimaka Spaniya wajen tafiya da clean sheet mafi yawa a wannan lokacin. Tare da ganin cewa ƙwallo ɗaya ce kawai ta shiga cikin zaren su, duniya ta yi tunanin zai kasance cikin 11n farko, amma da abin ban mamaki, saɓanin wasu gidajen jaridun da ya kasance sun sa sa cikin 11n farkon da ya kasance abin duba. Martinez aka sa, wanda ya samu damar kasancewa yin back to back na zuwa wasan ƙarshe a gasar cin kofin duniya, kuma wanda ya kasance zakaran duniya a shekara ta 2022 wanda aka yi a can Qatar. A nan cece kucen yake, menene za a sa Lisandro Martinez idan har ya kasance ba a sa Pau Cubarsi ba? Sannan kuma sai Pedro Porro, ban yi mamaki ba, ya ba da gudunmawa sosai, da shi da Cucurella sun kasance wasu makami ko kuma wasu pillars ɗin da suka taimaka Spaniya zuwa kasancewa World Champions. Daga gurbin tsakiya ba ni da wani ja a nan, Rodri shine ya kasance player of the tournament. Sannan akwai Michael Olise da ya kasance ya karya tarihi ko kuma ya kafa tarihin yawan assist a gasar cin kofin duniya. Sannan kuma daga lissafin mafiya yawan assist ɗin ma, tazarar guda ɗaya ne rage tsakanin su, yayin da ya kasance a wani edition ɗin ba mamaki Olise ka iya kasancewa ɗan wasan da ya fi kowa yawan samar da assist. Sannan kuma ya ma riƙe wani consistency sa wanda ya to da shi tun daga lissafin kaka ta ƙungiya zuwa gasar cin kofin duniya da ya kasance ya biyo sa. Dan wasa Rodri da ba sai na yi dogon batu a kansa ba. Wa Jude Bellingham, na san babu wanda zai ja wani tarihin da ya kasance ya kafa a gasar cin kofin duniya, dan wasan tsakiyar da ya kasance ya samar da ƙwallo bakwai. Mafi yawan samar da ƙwallo ga Ingila daga lissafin 'yan wasan tsakiya a edition guda ɗaya na gasar cin kofin duniya, haka zalika a tarihin Ingila ga baki ɗaya a gasar cin kofin duniya. Sannan Ingila ta kafa manya-manyan tarihi a wannan lokacin tare da taimakon ɗan wasan, ya ma ba su ɗungurungun nasara a mabambantan wasannin zagayen. Idan muka ɗauko lissafi daga wasannin ma knockout stage, ma'ana zagayen kora, ƙwallayen ɗan wasan su ne mafi rinjaye sama da ƙwallayen da adadin 'yan wasan suka samu musu a wannan gurbi. Ma'ana ƙwallayensa sun taimaka Ingila zuwa kaiwa wannan babban matakin, har ya sai kasance sun samu damar karewa a gurbi na uku a gasar cin kofin duniya. Daga lissafin gaba, ɗan wasa Lionel Andres Messi Cuccittini, wanda ya kafa wani muhimmin tarihi da kuma cimma wasu nasarorin da a baya bai cimma ba a gasar cin kofin duniya, wanda duniya ta yi tsammanin shine zai kasance player of the tournament, inda wasu suke da jama ganin cewa Rodri bai fi Messi cancanta wannan kyauta ba. Ma'ana Messi ya fi Rodri cancanta wannan kyauta. To amma ban yi mamakin ganin sa ba, daman ya deserving ya zo bayan ya yi back to back, kuma ya kasance dan wasa na farko a tarihi wanda ya fafata a wasannin ƙarshe na gasar cin kofin duniya guda uku. Sai kuma dan wasa Erling Haaland, wanda tun daga World Cup qualifying yake nuna tasirinsa, ya taimaka Norway, ya goya su a garan bayansa.
Ya ɗauko su zuwa matakin da ya kasance su suka doke Brazil ma. Abin ban mamaki, sai da suka haɗu da Ingila ya kasance sun rasa dama. Kylian Mbappe yanzu shine all time top scorer a tarihin gasar cin kofin duniya, sannan kuma ya kasance top scorer a wannan lokacin. Ya yi back to back kuma top scorer, ma'ana takalmin zinarin da ya kasance ana bayarwa a gasar cin kofin duniya a 2022, yanzu 2026 ya sake tafiya da shi. Kalubalen daman zai zo ne daga gurbin tsakiya sai kuma gurbin baya, a inda ya kasance suna ta kalubalantar Upamecano da kuma ɗan wasa Martinez. Ina Pau Cubarsi? Dan me yasa ba a sa shi ba? Sannan kuma ina Unai Simon, wanda ya kasance mai riƙe da kambun goalkeeper mafi kyawu a gasar cin kofin duniya? Kalubalen kaɗan ne daga lissafin Cucurella da Pedro Porro, domin sun cancanta a gansa a wannan matakin. Manya-manyan gidajen jaridu ma sun sa su a nan ne zai kasance an yi cece kuce kan wannan. To amma idan mun haɗe a comment section, ku a wani gurbi kuke da ƙalubale? Sannan wani ɗan wasa ne kuke ganin ya cancanta ya shigo cikin wannan tsari ba su shi ba? Sannan wani ɗan wasa ne bai kamata a shigo da shi ba? Sai ku faɗa mana a comment section.